Yanzu kai in ban ƙarya ta ɗan APC, ya za ka ce wa Tinubu na aiki in ba aikin biri yake ba? Ka tarar da talaka suna sayan shinkafa naira 7,000, ka mai da ita naira 90,000, ka ce wa kana aiki, kana aika aika ne. Ka tadda man fetur naira 140, ka mai da shi naira 1,000, ka ce kana aiki, wannan aika aika ce. Saboda haka muna kira da talakan ƙasa su bazama, su yi facali, su yi watsi da jam'iyyar APC, su yi watsi da jam'iyyar PDP kamar yadda suka yi a jihar Kano, suna ganin aikacen alheri.
Da kai wannan magana, misali, wa ya kamata 'yan Najeriya su zaɓa kenan a zaɓe mai zuwa?
To, a zaɓe mai zuwa, 'yan manuniya ta nuna. Yanzu mai girma Sayyadi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi talakawan ƙasa suka nuna yanzu, kuma 'yan manuniya ta nuna, kuma cikin ikon Allah yanda Alhaji Abba Kabir ya ci zaɓensa a 2019, 'yan kwanta-kwanta suka ƙwace, muka yi musu Allah ya isa ta kama su, sai ga su a bidiyo suna ɗiban kuɗi, sai ga su suna sai da makabarta, sai ga su suna sai da filin masallaci, sai ga su suna sai da filin asibiti, sai ga shi 'ya'yansu na kai su kotu. Duk wannan Allah ya isa ta kama su, suka lalace. Abinda muka ce kansila ya ba mu 150,000, amma abinda APC ta ce a bata a Kaduna kuɗin tsaya takarar fom na chairman naira miliyan 10, kuɗin na gani na so naira miliyan 1. To ya za ka haɗa tafiyar mu da su? Ai kamar tafiya ce tsakanin maƙaryaci da mai gaskiya. Mu dama gaskiya muke yi, kuma su maƙaryata ne, kullum a ƙarya suke. Yanzu kai in ban ƙarya ta ɗan APC, ya za ka ce wa Tinubu na aiki in ba aikin biri yake ba? Ka tarar da talaka suna sayan shinkafa naira 7,000, ka mai da ita naira 90,000, ka ce wa kana aiki, kana aika aika ne. Ka tadda man fetur naira 140, ka mai da shi naira 1,000, ka ce kana aiki, wannan aika aika ce. Saboda haka muna kira da talakan ƙasa su bazama, su yi facali, su yi watsi da jam'iyyar APC, su yi watsi da jam'iyyar PDP kamar yadda suka yi a jihar Kano, suna ganin aikacen alheri. Daga zuwan Balarabe gwamnan nan a ƙasa da shekara guda an baya 'yan fansho sama da naira miliyan 11,000. An gina makarantu masu bene sama da guda 650. An gyara firamare da sakandare sama da guda 3,000. An ba yara uniform miliyan 2,600,000, sababbin uniform seti biyu, sabuwar jaka, sabon takalmi, sabon littafi na karatu da rubutu. Sannan an biya wa malamansu albashinsu, ba a yanka albashi na ba gaira ba dalili. Wani ƙato ya maƙale a kwamfuta haka kawai ana zuba ma albashinka naira 30,000 saboda rashin imani, ya haɗa baki da garuje da gogoliya, sai kawai su yanke ma naira 8,000, ka ƙare da wata da 22,000.
Mai girma ciyaman,
Wannan zalunci ne. Irin wannan muka zo mu yaƙa, ko ba za mu taɓa yarda da wannan tsarin ba.
Da kai wannan magana, misali, wa ya kamata 'yan Najeriya su zaɓa kenan a zaɓe mai zuwa?
To, a zaɓe mai zuwa, 'yan manuniya ta nuna. Yanzu mai girma Sayyadi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi talakawan ƙasa suka nuna yanzu, kuma 'yan manuniya ta nuna, kuma cikin ikon Allah yanda Alhaji Abba Kabir ya ci zaɓensa a 2019, 'yan kwanta-kwanta suka ƙwace, muka yi musu Allah ya isa ta kama su, sai ga su a bidiyo suna ɗiban kuɗi, sai ga su suna sai da makabarta, sai ga su suna sai da filin masallaci, sai ga su suna sai da filin asibiti, sai ga shi 'ya'yansu na kai su kotu. Duk wannan Allah ya isa ta kama su, suka lalace. Yanzu ma gashi an kama su, EFCC tana tuhumar su da mahaukatan kuɗi, sun ci amana. Wannan shine nake tabbatar maka da cewa haka aka zo aka sake zaɓen mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a 2023, suka ce ba su yarda ba. Aka tafi kotu ta ɗaya, aka haɗu da ta gantalalle alƙali mara tsoron Allah, ta leƙo ta gilashi ta cewa abu bai ci ba saboda ƙuri'unsa na haramun ne. Sai ka ce shi je ya samu su. Haka aka sake samun wani gantalallen alƙali mai sufar wannan yan wuta.
A tausasa harshe, ciyaman, a
tausasa. An tausasa. Duk wanda ya ƙarya ba ɗan wuta ba ne, dan Allah ce ɗan wuta ne masu ƙarya. Saboda haka wani mai sufar yan wuta ya ce shi ma Abba wai ba ma sunansa a rijista. Mai girma Injiniya Abba Kabir ya ce Allah ya isa, kai mu sharri, ni ne 001 a mazaɓata ta Ɗiso. Kuma da aka je aka haɗu da alƙalai na kirki a Supreme Court, wani shi Okere ya karanto Bible, ya ce zalunci haramun ne. Mai girma Saulawa ya karanto ayar Alƙur'ani, ya ce wannan zalunci ne, ba za zalunci, aka ce a tabbatar da Abba kujerarsa, ya ce kuma lallai a bashi ma miliyoyin kuɗi saboda an ɓata masa lokaci. Muna gode wannan alƙalai masu daraja ta Supreme Court, ko muna tsine wancan alƙalai na ɗaya da na biyu wanda suka zalunci ƙasa, suka so su ci mutuncin alƙalai, cewa su daina abin da suke yi, kuma wannan abin da suke ba daidai ba ne. Talakawa sun tsine musu saboda sun ɓata musu lokaci.
Mai girma ciyaman, mu dawo ƙasa ƙasa. Akwai wasu daga cikin 'yan jam'iyya wanda za a ce suna daga cikin wanda suka ba ku gudunmawa ta ɓangaren zaɓe da sauransu, amma kwanan nan akwai Yanayi da yake nunawa suna fita daga cikin jam'iyyun NNPP suna komawa APC.
To ai kai
Ciyama, me za ka ce akan haka?
To ai waɗannan mutane da suke fita suke zuwa wajen Barau ko ake karɓar su. Ai sunansu a wanki gara. Shi Barau ya je ya yi faɗin a budget, ya zuba mahaukatan kuɗi, bai san ma me zai da su ba. Mu kuma 'yan Kwankwasiyya wayayyu ne. Saboda haka muke zuwa mu ɗan rage asara tunda kuɗin ƙasa ne. Amma lokacin zaɓen Allah za ka duk sun dawo mun haɗu mun jela.
Ba ka tunanin ko ƙoshi ne ba su ba suke tafiya can su sha jan miya?
A'a, sun ƙoshi Amma can ma ai ganima ce, gwara su karɓo. 'Yan albarka ne, suna da tunani ƙwarai da gaske. Sun yi tunani. Allah ya musu albarka. Su je su karɓo su dawo.
Akwai ƙudiri na raba jihar Kano gida uku. Ina ra'ayin jam'iyyar NNPP akan wannan batu?
Shi wannan a dimokuraɗiyya a tarihi babu wata gwamnatin zaɓaɓɓiya ta farar hula da taɓa yin mazaɓa, balantana local government, balantana jiha. To irin wannan kaga ido abubuwa ne wanda suke na ruɗu na siyasa, mu kuma ba mu cikin irin wannan. Muna aiki da hankalinmu. Ko soja da kaga yana yin jiha ko yayi local government ko yayi mazaɓa, ai bindiga ce a hannunsa. Kai ko ɗan farar hula ina ga bindiga? Shi ma abin da yasa in yake riƙe da bindiga ba mu iya masa musu. Kana musu ya kawai gari a wani gurin. To shi sa kaga suna da ƙarfin yin jiha, local government da mazaɓa. Amma farar hula duk wanda ya ce ma zai wannan ba shi da aikin yi ne, ɓata lokacin sa yake.
Batun goyon baya muke magana misali, duba da
To na goyi bayan oho. Kai fa na ce maka hurumin da ake yin sa babu shi. To don me zan ce ina so ko ba na so? Ai a bari sai hurumin ya zo sai a tambaye ni. Idan akwai hurumin da yanayin da za a yi, to sai ganni gaba gaba ina cewa ina yi ko ina cewa ba na yi. Amma yanzu babu fa. Ya zan amsa tambayar babu? Ya kamata mu dinga kanmu adalci.
Yanzu a ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga al'ummar jihar Kano da tarayyar Najeriya da ma duk waɗanda suke tare da mu a wannan gaba, musamman tambayar da kake ganin ya kamata mu maka wadda ba mu maka ba?
To na farko dai na so a ce ku gode mana daga zuwan mu gwamnati a matsayin mu na NNPP, me muka yi wa talakawa wajen canza musu rayuwa da har muke tunanin za mu iya cin zaɓe a gaba, da kuma muke sa ran za mu talla ɗan takarar shugaban ƙasar mu bisa ƙudurin wannan tsari na jam'iyya da zai sa a zaɓe shi, talakan ƙasa su daina cizon yatsa, su daina tagumi, su daina haki. Saboda kowa ka gani a ƙasar nan yanzu daga mai cizon yatsa wani ma yatsan ya fita bai sani ba, sai mai tagumi har ma bacci ya kwashe jininsa ya samu paralysis bai ma sani ba, sai ya tashi tashi zai gane. Sai kuma wanda yake haki har yanzu bai tsaya ba dan bai san inda zai tsaya ba dan masifa ta kai masifa. Saboda haka talakan ƙasa mu ne musu albishir ga zuma farar saƙa daga abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi, wanda kowa ya san shine Halifar Rabi'u Musa Kwankwaso a matakin ƙasa, a matakin jihar Kano, wanda aikace-aikacen alherinsa ya fara tun daga tallafawa marayu, biyan haƙƙin 'yan fansho, samar da makarantu wanda za su ci gaba da inganta rayuwar mutane, sa kashi 37.9% a bajet ɗin jiha akan harkar ilimi. Wannan nuna maka cewa lalle mu we invested heavily on education. Kuma tun daga logon jam'iyyar mu ba ta jam'iyyar da ta taɓa fito da logo irin wannan mai littattafan addini da na zamani in ba jam'iyyar NNPP ba. Kuma ga hula irin wanda ake ƙura gudun boko a saman littattafan nan wanda 'yan jami'a suke sawa suna alfahari, ake ta musu hoto, za ga kowane ɗan boko inda ya taɓa yin boko za ga ya sa wannan hoton ya sa a falonsa saboda alfahari da wannan hula. Saboda haka shine taken mu. Saboda haka sabuwar Najeriya babu dillancin ƙwaya, babu janye tallafin man fetur, babu hana yara makaranta, babu sai da filayen makaranta. Za a zo a yi tsari na gaskiya wanda an talakan Najeriya zai huta, a samar da security, tsaro ingantacce da kuma hana cin hanci da rashawa insha Allah.
To muna godiya mai girma ciyama, kuma da fatan idan buƙatar ka sake dawowa a lokaci na gaba ta taso za a sake ba mu irin wannan dama.
Kullum ina muku barka da zuwa.